Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفارع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah ta'ala, har ila dai ga mu ɗauke da sirri mai ƙarfi na kurkuren baki. Lalle sirri ne na kurkuren baki musamman ga 'yan uwa almajirai masu aikin addu'a. Amma kafin nan mu bayar, za mu sake maimaita sirri na ƙul huwallahu ahadu. Sirri ne na ƙul huwallahu ahadu, kuma sirri ne babba lalle. Suratul Ikhlas sura ce mai girma wanda in ma kala lazimci karanta ta, to lalle ba ƙaramin alkhairi ba ne a tattare da kai, don baran taɓa manta ƙissar wani bawan Allah ba mai yawan wuridin ƙul huwallahu ahad, bai da wani wuridi banda ƙul huwallahu ahad. To sai Allah ya mai rasuwa, ana bin shi bashuka sosai, ana bin shi bashi sosai, Allah ya ɗauki ranshi kuma bai da halin biya. To Allah da kansa ya wakilta mala'ika ya zo a siffan mutum ya dinga biya mai bashin da ake bin shi. To lalle sirrin ƙul huwallahu babban sirri ne, yan uwa a riƙe ta kamar yadda hadisin manzon Allah ya faɗa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, na cewa idan ka karanta ƙul huwallahu ƙafa uku yana yin daidai waton da kaman ka karanta, kaman ka sauke Ƙur'ani baki ɗaya. Lalle kuwa insha Allahu ta'ala. Kuma har ilau dai a hadisin ya zo in dai a cikin rashin lafiyanka kana karanta ƙul huwallahu ahad, to lalle za ka mutu kana shahidi. To kaga yan uwa, ya kamata a yi ƙoƙari a yi ta karanta ƙul huwallahu ahad, a lazimce ta. Ita rayuwar duniya ba zama ta kawo mu ba, mun zo ne mu ɗan ci wani jarrabawa, mun koma can ne wajen zama dawwammamen wuri. To yanda shi sirrin yake na kurkuren bakin kuma, yan uwa a sani sirrin kurkuren baki, in dai ka san kana da yawan magana ko yawan zagi ko yawan la'antan wannan, tsinan wannan, faɗan yawan baƙaƙen maganganu, to kar ka yi. Lalle sirri na kurkuren baki ne yadda duk abin da ka faɗa to zai zama, waton zai zama ya tabbata, ya zama gaskiya. Amma kada ka yi muguwar addu'a ko mugun fata. Yanda ake shi ne za ka rubuta wannan da ake ganin shi tare da Suratul Ikhlas ƙafa huɗu. Sannan sai ka samu gawayin gobara. Gawayin gobara, irin gobara ta tashi ko ta ƙona gida ko ta ƙona wani shago ko wani ma'aikata, ka je ka samo gawayin itacen wurin. Eh, gawayin gobara shi za ka dake, sai ka haɗa shi da ma'ul marsin. Eh, ma'ul marsin shi ma samu mai kyau, in ba san inda za samu ba za a iya tuntuɓar mu. Ma'ul marsin shi za a zuba, in an daka gawayin ya yi laushi sai a zuba ma'ul marsin, sai a samu ko in ƙaro a sa a ciki don ya yi danƙo, domin shi ne zai zama tawada. Sannan rubutun, alƙalamin rubutun kuma shine itacen aradu. Eh, ina jin ƴan uwa sun san itacen aradu, itacen da za a ga tsawa ta faɗo masa. In ana irin lokacin ruwa, ana lokacin damina ana ruwa, sai tsawa ta faɗo itace ta yar da shi.
Ko kuma kaga ta yayyanke ganyayyakin jiki ta bar shi a tsaye ko ya bushe. To wannan itace ake ɓantarowa a yi alƙalami da shi, shi ma ana iya samun shi a wajen mun ba san wanda za a samu na asali ba. Domin a gaskiya yawanci maƙaryata sun yawa masu magungunan gargajiya. To idan da wannan alƙalamin za a da wannan itacen za a yi alƙalami. Sannan ana yin rubutun ne a allon ƙarfe. Yawwa, za a yi rubutun a allon ƙarfe, sai a rubuta, sai a wanke, a sha rabi da daddare, a sha rabi bayan an tashi daga barci kafin a ci, waton kafin a ci abinci ko kuma a yi magana da kowa. Waton da daddare za ka yi wannan rubutun gaba ɗayan ka haɗa kayayyakin, sai ka wanke, sai ka raba rubutun biyu, ya ka sha rabi. In ka tashi daga bacci kuma da asuba kafin ka yi wa kowa magana, kafin kuma ka ci abinci, musamman da asuba ma in ka tashi za ka yi sallanka, kana tashi sai ka sha, kuma ba wai sai ka yi brush ba, yauwa za ka sha, ba wai sai ka goge baki ba, za ka sha. To lallai wannan duk addu'an da ka yi, duk fatan da ka yi za ta karɓu. Kaga musamman almajiri ya riƙe wannan zai ji daɗi sosai. Kuma ai mun bayar da sirrika wajen uku ma na tashin asiri da kuma na wurdin samun ijaba da kuma na asirin bai da ƙarfin kai, wannan addu'an da ya ƙarfi ya tashi, ga kuma na kurkuren baki. Kagan almajiri ya haɗa wannan in dai ba wani matsala ba ne a jikin shi, to ai kaga zai wahala kaga ya yi aiki buƙata bata biya ba, sai dai kawai lalacin daga wurin shi ne ko kuma shi yake yin aikin. To Allah ya taimake mu. Anan muka zo ƙarshe, masha Allah.
Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.